Qawli. Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wannan shiri na An Kwana Lafiya da ya saba zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin zuwa Juma'a a daidai wannan lokaci daga wannan tasha ta Aminci Rediyo domin ci gaban al'umma. Shirin da bisa al'ada yake gayyatar manyan baƙi da muke tattauna da su akan al'amuran da suka shafi rayuwar al'umma kai tsaye, a walau na ci gaban rayuwar tasu da za a ƙara wayar da kansu akan al'amura na ci gaban rayuwar tasu baki ɗaya, ko kuma jan hankali akan wasu al'amura da ya kamata su san da su domin ɗaukar izina. Kazalika kuma mukan gayyaci baƙin domin ƙara fayyace wato wasu al'amura da suka shige wa al'umma duhu domin ƙara wayar da kansu. Haka zalika, bisa al'ada ta shirin, mukan waiwayi kaɗan daga cikin kanun labaran da wasu daga cikin jaridun wannan ƙasa suka wallafa, wanda daga bisani kuma muke waiwaya ga manyan baƙin da muke tafi da su a cikin shirin. To amma kafin sannan, kar a manta, Bishira Aminu ita ce take sada ni da ku. Gazali Jibril Mai Mashi Bebeji shine sunana da nake jagorantar shirin a daidai wannan lokaci. Wanda kuma kai tsaye za mu dawo ga babban bako da muke tafa da shi a cikin shirin, wanda ba wani bane illa Alhaji Badamasi S Burji, wanda shine shugaban Badamasi Burji Foundation, wato wata cibiya ce da take da ayyuka na musamman na taimakon al'umma da kuma ƙara bunƙasa harkokin ci gaba na rayuwar al'umma, walau gajiyayyu, nakasassu, mabukata, ɗalibai da dukkanin al'umma da suke da buƙatar wasu ayyuka na ci gaba a zamantakewa, musamman a wannan jiha tamu ta Kano baki ɗaya, duk da dai ayyukan nashi ya faɗaɗa a faɗin ƙasa baki ɗaya. Alhaji Badamasi, barkanka da shigowa shirin An Kwana Lafiya na wannan lokaci.
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
No. To, Alhaji Badamasi, duk da na san ba bako ba ne ko kuma a ce fitacce ne a wannan jiha, illa dai kawai za mu so a taƙaice mu ji ma wane ne Alhaji Badamasi S Burji.
So, na farko zan ba masu sauraro haƙuri dan za su ji muryata ba irin wanda suka sani ba ne, saboda na dawo ne daga tafiya kuma ina fama da mura. Sannan na biyu ga ɗan zazzaɓi haka. Sakandili kuma kasan na dawo ne, na zo na tara ƙanina wanda ke bi na, Dauda Sha'ibu Burji, ya rasu. Ƙanina wanda ke bi na.
Allah ya gafarta.
Amin, amin. So na dawo na ɗan zazzaɓi. Sannan na biyu, na zan yi amfani da wannan dama. Farko, na san akwai gidajen rediyon da yawa da za su ce a'a, yaya ba da ma sai mana haka. To ya kamata in ba su haƙuri, saboda gaskiya akwai gidajen rediyo akalla da ɗan dama waɗanda abokan duka dai duk colleagues ne gaba ɗayan mu. So sai dai haƙuri, an san akwai duk yadda ka kai ga menene ake cewa, santsin baya, wani in yana da ƙugiyar da ba da za ka yi sai a kame ka. Yau to wannan shine. To sunana dai Badamasi Sha'ibu Burji, wanda aka haifa a garin Burji, a tsallaken wata unguwa da ake kira Gimawa a Burji, a ƙaramar hukumar Tudun Wada, amma yanzu Doguwa Local Government Area.
Na'am, tsohuwar ƙaramar hukumar Tudun Wada kenan, yanzu kuma ƙaramar hukumar
Doguwa. Dan yanzu ne in zaka je Doguwa Local Government daga Burji ne zaka kake za ce da kai "Welcome to Doguwa Local Government." Muna bakin boda. Saboda haka in zaka fito kuma za ce bye bye daga Doguwa Local Government zuwa Tudun Wada. To a nan aka haife ni a 1968. Sannan na yi Burji Central Primary School daga 1971 zuwa a 74 zuwa 1980. Sannan na tafi Government Technical College Wudil daga 1980 zuwa 85. Sannan ban samu dama na ci gaba da karatu ba sai wurin 93, 92 na tafi na karanci harkar jarida a Bayero University, Mass Communication. So sannan ni ɗan kasuwa ne, ɗan jarida, marubuci, kuma Mai foundation kenan ko mai yawa mai
Komai da ruwan ka zama komai da ruwan
To ba laifi dai, gaskiya wannan shine kaɗan daga cikin tarihi na, tunda ta furka harkar jarida na, ni ne nake da wannan mujallar da ake kira Concern Magazine, wadda aka ƙirƙire ta 2000, wanda ta yayi 'yan editoci manya-manya a wannan ƙasa da yawa. Irin su waɗanda suka editocin, akwai su irin Suleiman Ubagaya, wanda ya yi president, deputy president Nigerian Guild of Editors, akwai su Umar Saidu Tudun Wada, akwai su Musa Tijjani, akwai su Salisu Alhassan Bichi, akwai manyan 'yan jaridu waɗanda sun riƙe editocin wannan ita wannan mujallar ɗin. Sannan ta fuskar kasuwanci kuma, muna da kamfana da ɗan dama haka dai. So akan dai foundation zai so tsaya akan foundation ɗin.
Gaskiya ne.
Ni ne Badamasi Burji, wanda yake da Badamasi Burji Foundation, wanda ya gina pre nursery, nursery, primary, secondary school duka ƙauyenmu na Burji.
Na, komai da Burji take.
Yawwa, to ai ka fara daga gida ko kafin ka
An ce tarbiyya daga gida take fara. Na'am, to kafin mu je ga wato ayyuka na ita wannan gidauniya, ta ya aka ko kuma zuwa wannan lokaci aka kafa ita wannan gidauniya ta Badamasi Burji Foundation?
To alal hakika Badamasi Burji Foundation an gina ta tun shekara 8 ko 9 da ta wuce, ba wani tsawon rai ta yi ba. Amma kuma magana gaskiya shine tana cikin zuciyata tun 1987. Yasa shi kansa filin da aka gina makarantar, na jin in kai googling sunana Badamasi Burji za ka ga interviews ni da aka yi da ni a various gidajen jaridu na Najeriya da na duniya da yawa. Cewa na sha faɗa cewa filin da na saya ina da shekara 17 ma na sayi filin. Saboda wannan abin nan ɗin da yake cikin
Shi filin da aka gina ita foundation Tun kana shekara 17 aka siye shi.
rabin rabi. Yawwa, kuma Yawwa, kuma na aiki ne a leburanci da house boy a wani gari da ake kira Birniwa. A yanzu Jigawa State.
Jigawa, jihar Jigawa.
Saboda lokacin an ɗauke ni aiki, da aka ɗauke ni aiki sai a ga ina da ɗan kankanta. Sai shi shugaban wurin, Malam Ahmad Tarabu Birniwa, a Tarabu, sai ce da ni, "Kai, wannan aikin fa ba za ka iya shi ba, saboda da shan itatuwa ne. In ka yadda ka zama house boy ina, sai a riƙa biyan ka salary, kana ɗauko ruwa, kana zuwa cefane." Na ce to na amince. So gaskiya source of the money da wannan kuɗin na sai wannan filin, wanda lokacin da na saya na jin dubu ko 12 ne ko 2,000 ne daidai, Allah na manta. Da lokacin da na saya ma nake cewa zan muku makaranta, zan muku asibiti da wai da yake gidan da aka haife ni gaskiya mun kai 500. Gida ne
Mutanen babban gida ne kenan.
Gaskiya za mu kai mu 500. Saboda haka akwai abokan wasa waɗanda da inda na je ƙauyen za su sakan tsokane ni dakta, wai saboda na ce zan gina musu asibiti. Wasu kuma su ce da ni teacher uban karatu, irin su ɗan garin. So ana dai tsokana ta haka da izgilanci, saboda Allah bai cikan burin ba sai da na shekara 45 a duniya.
Sai kuma Allah ya tabbatar.
So sannan Allah ya bani iko aka samu wannan. Kuma cikin ikon Allah akwai ɗalibai jingim, tunda ana iya cewa daga garuruwa sama da 20. Daga ɓangaren Tudun Wada akwai garin da ake kira Yar Kawo, Yalwan Burji, Kurkujawa, Randa, ina ne, duk suna zuwa daga Tudun Wada su tsallaka.
Su zo dogo.
Yaran da sun kusan haura ma 5,113, har sun kusan ma 6,000, amma dai yanzu akwai an shiga rani. So na ga ta yi ɗan ƙasa.
Gaskiya ne. A to kamar menene ya ja hankalinka tun a wancan lokacin, tun kana yaro, na jin cewar ka gina wannan foundation don ka taimaka wa al'ummar yankinka?
To gaskiya abin akwai takaici, akwai ban tausayi zan iya cewa. Kamar da na faɗa maka, gidanmu mun kai mu 500, amma kusan mu uku ne kawai muka je secondary school. Mu uku ma zan iya cewa ni kaɗai ne na gama. Saboda ɗaya Hashimu, a zuwa mu biyu yana Gumel Mai Gatari. Zuwansa na ɗaya, na biyu, a na uku da ya tafi da katifarsa ba sake jin ɗuriyarsa ba sai after 40 years. Sai Ɗayyabu da yake Bagauda, shi ma junior secondary school kawai yayi. To gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da ya ɗaga min hankali. Na duba na ga dubi yawan gida, akalla a ce akwai Mutane sama da 500 amma babu 'yan boko, kaga akwai matsala. Akwai dai 'yan uwa waɗanda suke su Hamza, su Uban Nura, amma dai gaskiyar magana su ba wai sun girma ba ne a garin. So su ma ina jin coincidence dai ban sai da aka yi suka samu ɗan karatun nasu ba dai, amma ni dai a zamani na gaskiya wannan shine abin da ya faru. To kasancewa ta mahaifiyata tana da 'yan uwa a birni, a nan Kano da Kaduna. So duk hutu takan ɗauke ni in je can ƙauye a birni in hutu, sannan in dawo ƙauye. To wannan ya sanya gaskiya a ƙwaƙwalwata ta gane cewa rayuwa ba za ta yiwu ba sai da ilimi. So gaskiya ina ɗaya daga cikin abin da ya ɗaga min hankali ɗin, na tabbatar cewa dole dole mu tashi, al'umma na su tashi su nemi ilimi. Wanda a yanzu Allah cikin ikonsa, ina jin tun ina taimaka yara ma ban san gidajensu ba. Har yau ina jin a gidana kaɗai ina jin ga sanan za su kai ina jin kusan 13 'yan university, bayan wajen guda ina da guda biyar ne ko shida wanda sun zama graduate ɗin.
Na sun ma kammala.
Kwarai, ga irin su nan yanzu haka ina da guda wanda ma yake samun first class a BUK, Bayero University, a civil engineering. So ga sanan dai gaskiya alhamdulillahi, banda yanzu in ka je ƙauyen namu yanzu, in ka yi googling yanzu Badamasi Burji, kawai sai ka je bidiyon Allah za ga yara wasu suna turanci, yan primary 5 suna debate haka. In ka je kuma za ka ji 'yan islamiyya su ma suna debate larabci sosai. So wannan ko ban da ko sisi da na duba na gani, sai in ji farin ciki. Ga matan aure suna karatu, za ka ji matan da in an gaya maka tarihin su za ka yi fashi da kuka. Za ka ji mace tana karanta Suratul Mulk. So sannan matan kuma akwai plan da dai na har riga an koya musu. Na san babban kamfani wanda ya je har Burjin. Wasu kuma aka ɗebo su sun kai 50 da wani abu, suka zo nan suka yi training ɗin sabulu, man shafawa, humra da wasu abubuwa haka, wanda su ma in an nuna maka an ce 'yan ƙauyenmu ne Burji suka yi, za ka riƙe baki. Sannan gini, tiling, POP, waɗanda suka san gidana na Shagar Kwatas, na Darmana kai zan ce, zan iya cewa 'yan Burji suka gina shi, wanda babu irin wani gini na zamani da yaran da ba za su iya ba. So wannan shine kaɗan daga cikin activities ɗin. Banda agricultural academy yanzu da na gina musu, ga excursion farm ɗin a Ƙarfi, ta kusan 6 km da na siya, wanda za a fara, ita ce ta farko kusan a Afirka. Tunda na ta tambaya dai gaskiya kowa ya ce bai taɓa ganin wata agricultural academy ba. To ita agricultural academy ɗin ma na gama gina musu ita, kuma in Allah ya yarda za a koyar da fasaha ne na aikin noma.
Harkokin noma.
Harkokin noma Tunda ka san kamar da na gaya maka ni exporter ne, na fitar da kayayyaki.
za ta dogara. Fitar da kayayyakin
amfanin gona musamman da kuma local product ɗin su kilishi, su kuli zuwa ƙasashen Turai da kuma ƙasashen Laraba, Asia ka duka na fitarwa. To wannan abu nake so yau in 'yan ƙauyenmu sun gama, yaran suka gama, in Allah da yaro zai iya shuka maka mangwaro har ta kai ga ya iya drying ɗinta ta girma ta nuna, ya iya drying ɗinta ya fitar da ita ƙasashen waje. Su gwaba sun mu, duk abubuwan da ka samu ɗinnan da ka sani muna ana nan ana ganin su kamar a banza. Hatta su wata ke da suna wadda ake taushe da ita ɗinnan.
Kabewa.
Kabewa, su kabewa, sunflower, duk waɗannan kuɗaɗe ne a duniya. Su zoɓo, su jinja, su waɗannan yaran nake so in Allah da su koya. So yaro ko da ya gama secondary school, in ya gama academy ɗin nan, kawai ya zama billionaire ba a
Ya zama kadara.
Ya zama kadara.
Na to Alhaji Badamasi S Burji, a makalli batun duk waɗannan ayyuka da wannan foundation taka ta yi na ci gaban al'ummar nan naka na yankin ƙananan hukumar Tudun Wada da Doguwa. Na san abu ne wanda ike jan Kuɗi masu tarin yawa. Ban sani ba ko Alhaji Badamasi kana haɗin gwiwa da gwamnati ne ko wasu ƙungiyoyi na su tallafa wannan gidauniya, ko a yi haɗin gwiwa na ganin an samar da irin waɗannan ayyuka na cigaba, ko kuwa dai yaya abin yake?
To, Allah shaida ne, ni dai gaskiyar magana yi ina yi ne at my own capacity.
Na.
Tunda na fara iya iyawa na, tunda na fara a rayuwa ba ka ce baka taɓa samun gudunmuwa ba. Akwai wani babban ɗan sanda, ba na san ba zai so ko a faɗi sunan shi ba, gaskiya ya taɓa ban gudunmuwa ₦500,000.
Na irin ta wancan lokaci?
A'a, ba daɗe ba. Shi ga waɗannan sun ce su suka yi kabar, yana ɗaya daga cikin wai kunya da nake ji da yan amincin gashi nan, duk abin da ya taso nawa a can ƙauye ban gaice su ban komai ba, group sai in gansu. To yana ɗaya daga cikin ai abin da ya sa na ji kunya da suka fusgo ni, ina na ce muryata ga ba lafiya, suka ce dai ka daure, na ce to ba da zan yi. So akwai kuma wani lokacin da za a zo a ji za mu je mu yi wani kaddamar da bishiyoyi 10,000 da aka ba yaran.
Na wanda za a dasa.
Da a dasa. So yaran ne aka ba 6,000, su suka dasa, iyayen yara kuma da iyayen yara da ƙungiyar iyayen ɗalibai da yan da malaman makaranta, su kuma aka ba su 3,000 ne ko da ɗari nawa ne su suka daddasa. Yanzu haka in ka je duka bishiyoyin sun yi girma, saboda ɗan bishiyoyin da na kai wanda na san cewa in Allah ya da ka san ni na ba na yanzu ba ne. So haka yanzu haka tafiyar da nan yanzu haka na to da gindin dabino ya fi 5,000 ko 6,000 wanda za a shuka in Allah ya da a ba wa waɗannan yara. So lokacin da za a je wannan da shan itatuwa din a lokacin COVID ne, da haka wani ɗan inda ya cire da Allah ga ƙoƙarinsa sai ya kawo 30,000 ya bani. So sai wanda ya taimaka, akwai wani kuma da ya zo ya gani a bidiyo, ya ban gudunmawar wasu kujeru su ma. So bayan wannan, to gaskiya ni dai ok, sai agric.
Na harkar noma.
Harkar noma, eh, sun bani wasu Federal Ministry of Agric lokacin na nono akwai sun gayyace ni in zo ofis ɗinsu, da suka ji kwakwalwata tana ɗan zaɓalɓala haka, sai suka ce da ni da Allah za su yi amfani da ni kaza da kaza da kaza. Yana ce to ni ma zan iya amfani da ku. Trade by barter. Na gaya musu cewa ni ma ga abin da nake yi. Wallahi a nan suka ɗauko ɗan injin matsar rake, a yin rake, irin ruwan rake ɗin tun da na so za su koyi siga, da kuma abu na ɗin kifi wajen busar da kifi. Sun ba ni ɗan injina da gaskiya. To in irin wannan, amma financial support, to na farko gaskiya ban taɓa samu daga wata ƙungiya ko daga gwamnati ba ko daga wani attajiri ko wani abu da sauransu.
Na. Na. To a Alhaji Badamasi, mu kalli batun waɗannan ƙananan hukumomi na Tudun Wada da Doguwa, suna ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi da a jihar Kano ake tinƙawo da su wajen harkar noma, duk daga yadda wannan cibiya taka ta ba da gudunmawa akan harkar noma. Mu ɗauki kamar garin ko kuma ƙaramar hukumar Doguwa, mun ɗauki kamar babban birnin ta na wato wannan Ririwai. Kusan suna da ma'adanai da ake ganin yawanci 'yan wannan garin suna zuwa kamar haƙar ɗiban ma'adanai irin wanda suke albarkacin ƙasa ne. Ban sani ba ko gidauniyarka ta kalli irin waɗannan ayyuka da matasa da har wasu ma da waɗanda ba 'yan ƙaramar hukumar ba ma sukan je su yi irin waɗannan ayyuka. Ban sani ba ko wannan gidauniya taka ta kalli irin wannan aiki ko kuma yaya ta kalle shi.
To, kamar da na faɗa maka, ni ina abu ne locally. Dan da ƙyar ma fa ga sanan su Haruna Karaɗa, ga sanan su duk su in ka gani ma ni daga baya ne ma aka gaya mun kai Google ka gani ba da masu burji za ga activities ɗinka. A matsayina na ɗan jarida ɗin kwata-kwata ban ba da publicity akan harkar ba, na farko saboda na ɗauke ta sadakatul jariya. Kusan ai da dalilin ma ɗaya daga cikin da ya sanya na ga na shiga harkar kasuwanci. Ai ya kamata ka tambaye ni me ɗan jarida ya kai shi ya koma sai da kuli ko kilishi a Turai. Tunda ko Nuwamba ɗin nan ma kusan kamfani na ne wakilci Najeriya a Ingila.
Kuma abin da zai baka mun bar shi zuwa gaba ai sai ka
Ai yana da history, yana da history ne. Ai ka san asali gwamnonin kudu ne, bana manta Da yake ina cikin ƙungiyar editocin Najeriya, suka gayyace mu Delta da Asaba. To su ma abin da suka nema a wani lokacin, ƙungiyar editoci ta sama musu tunani in yau ba fetur, ta za a isa rayu. So a lokacin Femi Adesina shine ke president na Nigerian Guild of Editors din. So wannan ya sanya Aisha Sule tana vice president ta nan Kano. So wannan ya sanya bayan da mu da su Garba Shehu da su abu duka an je, duk abubuwan da aka yi da su Sule ya Usula duka nan da Kano mun je muna da yawa. So da gaba ɗaya sai muka gano cewa babu wata dai mafita da za su rayu in ba fetur sai harkar noma. To a nan ne fa na ce kai, ni da na fito daga Kano, kuma Doguwa, Doguwa kuma ita ce food basket. Waɗannan mutane da suke san mana mai yau gayi suna tunanin in ba mai ya za su rayu, mu da ake sauwa man mu fara wannan tunanin ba. Na ce to da sake. So daga nan ne na fara tunanin mafita. So shine na fara packaging ɗin kuli-kuli. Kuma Allah cikin ikonsa, ga ɗana na munto da shi, wansa shine ya fara cewa to baba, ana trade fair a nan Kano, me zai hana ka sai mana t-shirt da facing cap, mu fara zuwa mu fara tallata kulin a nan trade fair.
Wani sai ga abin kamar bambara kwai, a jihar Kano a ce za a yi tallan
kuli-kuli da wai. To Allah cikin ikonsa a lokacin, tunda ka san harkar jarida mu yan packaging ne dama, tunda akwai kamfanin MTN su masu musu billboard ɗin da ke kamfanin na South Africa, akwai Extra Jos, duk na musu consultancy. So saboda haka sai muka yi packaging sosai, muka ɗauko jeep jeep, wasu ma haya ne, aka yi branding ɗinsu, aka sassaka banner, aka yi waye, muka zo muka kama stand a nan muka fara sayarwa. Wannan shine beginning da yau alhamdulillah wannan kuli-kuli ya taka wajen ƙasa 39 a duniya.
To kamar mai sauraro zai ce kana maganar kuli-kuli, kuli-kuli ne irin namu na nan kake gyara shi a yi packaging ko kuwa dai na musamman ne shi
kuli-kulin nan dai ina da aboki ne Banife Yaya Shehu. Shine na je gidansa, da na je gidansa sai na ci kulikulin. Mun dawo daga taron Delta din, daga abin din a Abuja, sai na ci kulikulin, na ce kai ai malam, da ina jin da wannan fa zan fara, tunda ni muna da gyaɗa a ƙauyen mu, kaza da kaza. Na ce wani abu naka bai daɗi, kaza da kaza da kaza, zan yi mai da shi business. To akwai Sunusi Shehu Daneji, akwai Bala Anas, su ma sun kawo mun ziyara Abuja ɗaki. Sai na ce da su to kunji kunji kunji, ya suka ce ai ina in za a yi aiki ne big way, yadda za a yi packaging ɗin, tunda dama ni printer ne, na san yadda zan iya yi kalle zama
Sai a zamanantar da shi.
Kuma gaske magana kullum kana ci yake fashewa. Sannan kuma akwai da muka dan samu sinadarin dan ɓargon kaza. Yawwa, so akwai na kaza, akwai na ɗan sa haka ɗan naman.
Gashi nan dai kala kala.
Sannan kuma Kana sa shi zaka ji ba kulikulin mu ba ne, zaka ji gaskiya ya fashe. Amma dai da kulikulin da ɗan sinadarai da ake sakawa su suka ba shi wannan taste ɗin. So yanzu haka zaka ga Turawa da Larabawa in suna ci suna na kuna maka wani bidiyo, in ka ji a Paris wani ɗan Bature wanda shugaban musician ne, in ka ji yadda yake kiran kule-kule, kule-kule bai iya faɗa ba.
Kule-kule.
Eh, to sai ka sha dariya.
To kamar shi kulikulin kenan a iya cewa ka fi fitar da shi ƙasashen waje akan ma yadda ake mu'amala da shi a nan gida Najeriya.
Da shi da kilishi duk na fitar da su. To yanzu haka kuma muna ƙoƙarin yanzu za mu yi launching ɗin wajen kaya 150 haka, su zoɓo, ginger, garlic, so har da waɗannan 'ya'yan kabewa ɗin da nake gaya maka, da 'ya'yan sunflower, har da wani abu amma turu a biyu. Kasan kullum kasancewa ta harkar jarida, kuma dama ni ne mai Century Research and Communications Limited. So dama mu mun saba research. So yanzu haka akwai wani abu da muka fito da shi wanda za ka sha dariya, za ka yi mamaki, musamman in an faɗa maka. Kwai ne amma powder ɗinsa. Kwannan kwai da ka sani na kaza ko na zabo za ka sani.
Kwai gashi kwai da aka amma dai
To akwai farinsa, garin na fari, akwai na gwaiduwar, akwai akwai kuma na ukun gaba ɗaya.
Na wannan gwaiduwar Na.
Ɗiba za ka yi a cikin teaspoon, za ka ɗauka kamar foda, mun drying ɗinsa, mun mai da shi hoda, in za ka zuba a ruwa ka girgiza kawai sai ka soya.
jiƙa shi
Eh, sannan kuma ga su irin kifin nan ma duka akwai dambun su. Mun riga mun yi whole packet, amma gaskiya yawancin duka gaba ɗaya waje waje za mu riƙa, waje za mu ke so, a waje za mu fara fitarwa, amma za mu fara sayarwa a nan ɗin, amma
a nan gida. Na to, mu kalli batun wannan aiki, ko kuma in ce wannan sana'a da kai magana, duka kana yin ta ne ƙarƙashin wannan cibiya taka, ko kuwa ita sana'ar ɓangaren ta daban, kamfanin su daban?
Kowanne zaman sa daban. Ko a kamfanin ma akwai ƙananan kamfana ne kawai su ɗauka irin babba babban nan ne, a'a, yan ƙanana ƙanana ne. Akwai ɓangaren yawa, akwai ɓangaren kasan kamfanin hisa zaka ji an ce First Class Group. Ni ne shugaban kamfanin First Class Group. To, First Class Group ɗin nan akwai ɓangaren printing. Gaskiya muna da printing press a Abuja. Yana ɗaya da in aka kira su Binani, aka kira su Yaliyam, aka kira waye da Allah da First Class za ɗan saka ɗashi. Tunda muna da mashin babba wanda yake printing ɗin 140 pages per minute. Eh, irin zai iya aiki babba. Kuma a hatin Abuja muke, Wuse 2. Da yake nan. Sannan muna da ɓangaren kuma su wallpaper haka. So nau'in da Bahaushe bai cika yi ba, eh, su da kwar yawa, eh, ga kwansan magazin ɗin ita ma tana nan. Ga kuma shi wannan ɓangaren kamfanin da yake fitar da kayan shine Refreshment. So duk dai ɗan ribar da muka samu a cikin waɗannan kamfanaye, to gaskiya da su muke dan Kuma abin da zai baka sha'awa, wallahi za ka je ka tarar da marayu da yawa a ciki.
waccan cibiya. Na'am, wanda ake taimakawa.
Eh, so ko last azumin ma da muka yi, ran naje, na kan je da sallah in zauna tsakiyar su, in ci abinci da su a makarantar. Na kan ci a zaɓa mu waɗanda ba uwa ba uba, wanda ma sai zama ubansu. So ɗan yanka musu ɗan kajin su da ɗan wannan raguna, in zauna in ci abinci da su, sannan su ɗauki ɗan take away. Abin da zai baka sha'awa, wallahi zai baka sha'awa gaskiya.
Na gaskiya ne. To, masu sauraro, shirin An Kwana Lafiya kuke saurare daga nan Aminci Radio domin ci gaban al'umma, mita 300.9 a zango na FM, inda a cikin shirin namu na wannan lokaci kuka ji muke tattaunawa da zan iya cewa fitaccen ɗan kasuwa kuma shahararren ɗan jarida, duk da ya koma dai ɗan kasuwa kacokan, wato Alhaji Badamasi S Burji, wanda shine shugaban wato gidauniyar nan ta Badamasi Burji Foundation, wanda wato kuka ji irin ayyuka da wannan gidauniya take yi da kuma sauran ɓangarori da shi wannan ɗan kasuwa ya wato karkata.
Ƙaramin ɗan kasuwa ai yanzu muke koya.
Ƙaramin ɗan kasuwa kamar yadda ya ce. To amma dai daga bayanansa an san ina za a saka shi a ciki. Za mu je sashinmu na tallace-tallace mu karɓi saƙonni. Alabashi idan mun dawo za mu ɗora a cikin shirin, za mu ji irin wato nasarori da za a ce wannan gidauniya ta samar zuwa yanzu, duk da dai ya soma faɗan wasu daga ciki. Muna dawowa nan ba da jimawa ba. Tuma da masu sauraro, barkanmu da dawowa daga sashenmu na tallace-tallace na nan Aminci Radio cikin wannan shiri na An Kwana Lafiya, wanda kafin mu tafi sashenmu na tallace-tallace din an jimi da muke tattaunawa da wato Alhaji Badamasi S Burji, wanda shine shugaban gidauniyar Badamasi Burji Foundation, da kuma wato sauran cibiyoyi, musamman First Class Company da ya yi magana, wanda kamfani ne da yake ƙarƙashin kulawarsa. Alhaji Badamasi, mu kalli batun wannan foundation taka da ayyukan da ta yi musamman a ɓangaren ilimi. Zuwa yanzu mun iya cewa wannan mataki ita wannan cibiya ta kai a wajen tallafawa al'umma a harkar ilimi, musamman ma na wato makarantun primary zuwa secondary school, idan mun kalla?
To alhamdulillah, ka san gaskiya abin da zai baka sha'awa shine ka san uniform kyauta ne. Kuma mai tsada.
A ita ƙarƙashin ita makarantar da
Yanzu haka ina jin ba za a ƙasa samun uniform extra sama da dubu na yara wajen 2,000 zuwa 3,000 ba ma.
Wanda suna nan a ɗinke a ajiye.
Kwarai da gaske. Sannan books ɗin shi ma high quality ne da ake ba su gwargwado. Domin ban manta a ta exercise book ma can gaskiya daga Dubai ma ne printing ɗinsu. Duk da dai cewa ka san na da printing press. So sannan kuma lokaci zuwa lokaci in an ɗan bubbuga, an ɗan samu ɗan wani abu, yara za su ɗan samu ɗan drinks da ɗan lemo da su cake saka. Akan ɗan raba.
So kuma kamar da na ke faɗa maka, duk wanda ya Google Badamasi Burji, ya ka je bidiyo, in Allah za ga hoton yaran ma, za ka ji, za ga yadda suke turanci yan firamare, ka ji yadda suke larabci. To kaga wannan ba ƙaramin abin nan ba ne. Kuma na faɗa maka, farko lokacin da take firamare za su tafi secondary school Falgore, ban iya mantawa. Ai akwai waɗanda suka je taron yayi ɗaliban, akwai su Abin Rabiu, wani mentor na. Kuma akwai babban mai gidana, zo bai samu dama zuwa ba, amma dai gaskiya foundation ɗin ka kau za a iya cewa shine backbone. Shine Professor Abdullahi Uba Adamu. Gaskiya akwai lokacin da yara za su je jarabawa, sai aka kira ni aka ce da ni yara cikin 109 a 112 sun zana jarabawa. So ka san nawa ke buƙatar kuɗin motar su? ₦200.
Na'am, da za su
za su je su tafi inda za su zana jarabawa. Sai aka kira ni aka faɗa mun cewa yanzu har yanzu yara 20 ne kawai suka iya ba da kuɗin 200.
a ciki.
Sai na ce, ai na faɗa muku cewa da abin da ya shafi kuɗi ban ce yaro ibada ba. Shine na ce ni zan biya. Na tura musu da 200n su, na ce kuma yi musu abinci, a saka musu a mota, ɗaukar motoci, a saka musu ɗan abincinsu da abin da su ci. Jin daɗin wannan, cikin yaran nan 120 da suka ɗauki jarabawa, kasan 109 ne suka ci jarabawa.
109?
Eh. Kuma gaba ɗaya 93 duk mata ne. 93 mata ne.
A ciki.
Eh, so population ɗin yaran ma gaba ɗaya yanzu haka 70% gaskiya mata ne. Kuma babban abin da na yi achieving shine ni ɗinan na yi tallan waina. Duk wanda yake a ƙauye ya san na yi tallan waina, na yi tallan alkaki, na yi tallan ƙosai, kai har fura ma duka na sayar. Eh, sun sani da wannan. To na riga na san raba yara da talla su haƙura su tafi makaranta. Gaskiya a nan zan ce Allah ya ba mu gagarumin nasara. Because yau har gurguwa ma da take jan gindi, zo na sai musu, na sai mata keke. Mace zaga suna tafiya. Ga irin yadda iya matan aure ke tafiya su nemi ilimi. Complete revolution. So kuma alhamdulillah, kamar da na faɗa maka, na taɓa zama shugaban ƙungiyar marubuta na jihar Kano.
Na a ɓangaren aikinka kenan?
A nan ɓangaren harkar rubutu.
ɓangaren ɓangaren karatu da kai,
Ai na rubuta littattafai sun fi 30 da wani abu da na rubuta. Ni tun na shekara 17 na rubuta littafi. So saboda haka gaskiya in ka haɗa harkata ta harkar rubutu, ka haɗa harkata ta jarida, kuma ai kuwa jarida na riƙe column a Blueprint wajen shekara 5. Ina da Fiji 2 a Blueprint wajen shekara 5 muna ɗan analysis, kuma za ka ga cewa hangen nesan da muka yi za ga ya tabbata. Saboda mene? Na rubuta littafin Janar Hassan Usman Katsina. Ba wa ɗaiɗai ba saraken ko kuma wani janaral na soja ko kuma wani shahararren attajiri a ƙasar nan wanda ban je na yi hira da shi ba. Saboda haka gaskiya gwargwado mun ɗan san matsalar arewa ɗin da ya gaskiya.
Na to ban sani ba ko wannan gidauniya taka ta kalli matsala musamman ta ilimi da ake ganin cewar harkar ilimin musamman na yara ƙanana, harkar firamare ya taɓarɓare a nan yankin arewa. Ko akwai wani hoɓɓasa da ita wannan gidauniyar, musamman duba da cewar ga irin aikin da take yi, ko ta yi wani hoɓɓasa ko haɗin gwiwa da gwamnati, ko gwamnati ta ba wa wannan gidauniya wani tallafi ko kuma wani aiki da zai ƙara inganta harkar koyo da koyarwa na ɗalibai a
Ai na faɗa maka gaskiya ban sani ba. Ai kar ka san ɓarɓanta ma, ka san ni ɗan jarida ne. Saboda kaga wani bincike da na gudanar tun shekara 30 da suka wuce. Kuma na sake bayan shekara 7 ko 8. Yau 'ya'yanmu, ko in ce 'yan kudu, su daina kai 'ya'yansu makaranta har zuwa shekara 20. Ina tabbatar maka arewa Ci gaba da kai da 'ya'yanta makaranta, ba za mu iya cin musu ba.
Na su haka su tsaya ma su daina kai yaran.
Yau 'yan kudu gaba ɗaya, Yarabawa da ɓangaren harkar Yarabawa particularly, a ce su daina kai 'ya'yansu makaranta har tsawon shekara 20.
Mu nan mu ci gaba da kai nan.
Mu ko muna kaiwa, wallahi ba za mu ci musu ba.
Na.
Ai dole ce ta sa kawai dole in venture into education, dole.
Na.
Matsalar da na riga, akwai wani littafi da na rubuta na ƙi sakinsa, My Fear for the North.
Na.
Wallahi duk abin da suka faru a arewa nan yanzu, wallahi in ka karanta, da kila yanzu an fara ce da ni Malam Baba na Ƙofar Gabar, da na fito da littafi, saboda na san harkar, na san yadda na gaya maka ba jihar daban da aboki.
Na. Na.
Gaba ɗaya jihohi 36 nan ba kuma jihar daban taka ba.
Na.
Saboda haka yadda harkar ilimi ta lalace, kuma na sha faɗawa masu kuɗinmu da 'yan bokonmu da attajiranmu, wallahi wallahi duk wani masifin da muke gani ba ga komi ba.
Na. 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 Musamman a nan yankin arewa.
Wallahi, saboda duk wanda ya sha faɗa, duk wanda ya karatu iri, duk wanda ke da shekaru iri na yanzu, idan Nuwamba ta zo ina cika da shekara 54.
Na.
Kwana nawa ya rage mu? Yau ne ko gobe?
Na.
Duba kaina fari sol.
Na.
Mutuwa ta riga ta barbaɗa gishiri
Na.
a kaina, ci kawai take jira.
Na.
To gashi ma kaga ta cinye mun kani, uwa ɗaya uba ɗaya.
Na.
Kaga kai ka san aya ce.
Aya ce, na.
Duk wani wanda ya karɓi shekaru irin nawa, kowaye an faɗa maka ƙarya yake, ko I'm sorry in ce ba da gaske yake ba.
Na.
Dan baka wani ya girme ni, wani ya haife ni, ba zan iya faɗa in ce ƙarya yake ba.
Na.
To amma duk wanda ya gaya maka makarantar kuɗi ya je yau ya zama abin da ya zama, ba gaskiya ba ne.
Gaskiya ne.
Muna yara asibiti kyauta ne, uniform ina jin ni Wudil Technical ina jin har wajen guda nawa ake ba mu kyauta. Akwai kuɗi da ake baka pocket money.
Na.
Duk juma'a za a baka kuɗin, za a baka sabulu, su tissue, za a canza maka abinci, su har da kwai da su lemo da ayaba.
Na. Na. A matsayinka na ɗalibi.
Na ɗalibi ana encourage ɗin littafi ba sai kake ba. To I'm sorry to say, waɗanda suka gaje mu, suka gaji su Sardauna, da Allah su yi haƙuri, amma su suka jefa ƙasar nan cikin yanayi.
Na.
Su ma kamar 'yan burji ne, kamar ɗan Badamasi ne.
Na.
A burjin ma na ga maka, a ƙauyen burjin nake, gabar da gari unguwarmu take.
Na. Na.
Ba ɗan kowa ba ne ne. Haka su ma in kowanne ka bincika, wallahi ba ɗan kowa ba ne.
Amma kuma yanzu duk sun damalmala abubuwa.
Amma yau sun zama sun kwashi 'ya'yansu sai Turai, sai Ingila, sannan ba su son talaka su zo kusa da su. Sun je sun gina manyan katangu da wai, wallahi wallahi ruwa ba ta sha ba.
Na.
In ka bar ɗan talaka cikin masifa, kai kana tunanin ɗanka ya sha, wallahi bai sha ba.
Na.
Dan zai dawo kuma ga Allah ya sa da Allah ya tahi ya kafa musu tarko, ma'ana ga siyasa.
Na.
Kowa yana son shiga siyasa.
Na. Sai kuma da talaka.
Su kuma 'ya'yansu suke so su gaji su.
Na.
Saboda haka in dai suna son zama lafiya, suna so su kuma rayuwar nan, kabari shine tashin hankali.
Na.
Duba dai dubu yara nawa na ɗauke daga street,
Na.
yara nawa na taimaka da sana'o'i. Wallahi azim har yanzu gani nake ban fara ban komai ba.
Irin ɗan ba aka soma.
Saboda a matsayina na musulmi, in ka duba su Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, irin ɗawainiyar da suka yi wa addini, suka bar dukiyarsu, suka bar iyalansu, suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina, suka yi hijira tare da shi.
Na. Na. Na.
Amma yau waɗannan mutanen fa still sahaban fa suna jin tsoron haɗuwarsu da Ubangiji.
Na.
To kai me kai? Kuma daga kai gara ma Kirista ana sa masa akwati a cikin kabarinsa, duk da kabar akwatin ma is a waste.
Na. Na, ba wani abu ba ta.
Amma yau komai kuɗinka a duniya, in ka mutu alawayan nan shi za saka ka a kabarinka, kuma ba abin da za ka zauna da shi Sai hali.
sai hali.
Kuma 'ya'yan nan da kake gani, ka sato kuɗi, ka yanka wani, ka kashe wani, ka yi waye, ka je ka yi tsafe-tsafe duk saboda su.
Na.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, harholiyar su za su yi.
Ba ma san da kai ba, wala kire ta ɗirka maka duka.
Yes, billah.
Kuma rayuwar lahira ita ce abin tsoro. Saboda in ta fara ita ce dindindin.
ita ce ta Na.
Saboda haka ni ina kira ga waɗanda Allah ya ba dama, in yara biyu ne ka ɗauka ka ba su ilimi, particularly wanda marayu ne.
Na. Na. Na.
Kai da kake tunanin ka ba wa 'ya'yanka kuɗi ko investment, wallahi wallahi na ga waɗanda aka bawa biliyoyi a Abuja, yaran yanzu haka ɗaya daga cikinsu yana kwana ƙarƙashin gada.
Na. Sun ƙare.
Kuɗin ya ƙare.
Na.
Saboda haka menene abin da za ka ba ɗan adam a duniya ba zai iya manta da kai ba shine ilimi.
Na.
Tunda ba za a kwaye a kwashe ba.
A kwashe ba, shi yana nan sai mutuwa.
To ni ina yaro mun yi wani abu da ake kira, muna Boy Scout ne ko cadet, wani abu da ake kira faɗa wuta.
Na.
Sai in ga muna yi wani insect ne, wani ƙwaro ne, sai fuf sai ta faɗa wuta.
Na. Na.
Na ce, "A waɗannan wani irin dabbobi ne? Kai ka faɗa ɗaya bai fito ba, ka wannan ya faɗa."
Na.
To ban san ashe ɗan adam yana rayuwa irin wannan ba. Sai yanzu da na girma.
Shi ma yana jefa kansa da kansa cikin wuta. To Allah ya kyauta. Masu sauraro, shirin An Kwana Lafiya kuke saurare daga nan Aminci Radio mita 300.9 a zango na FM, inda muke tattaunawa da Alhaji Badamasi S Burji, shugaban gidauniyar nan ta Badamasi Burji Foundation, wanda muke tattauna da shi dangane da al'amuran da suka shafi wannan gidauniya da sauran ayyuka da shi Alhaji Badamasin yake aiwatarwa ƙarƙashin wannan gidauniya da sauran harkokinsa da yake tafi kasuwa a rayuwarsa baki ɗaya. Masu sauraro, za ku iya shigowa cikin shirin domin ba da gudunmawa a waɗannan lambobin waya. Akwai 07058202277 da kuma 08082080123. Su ne lambobin waya da za a iya shigowa kai tsaye domin ba da gudunmawa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bai ba shi da kuma babban ɗan jarida, fatan alkhairi a gare ku.
To masha Allah.
A kai sai kana tare da addini na Bazawara da ke unguwar da Fulani da mutum masarar.
To masha Allah, Malam Dini.
Gaskiya babban bako, muna matuƙar godiya, musamman wannan jan hankali da kai wa masu hannu da shuni da ƙarshen nan.
Na.
Ubangiji ya sa kuma su ji su kada.
Na.
Sannan tambaya ta guda biyu shine, a duba da ba ƙaramar hukuma ta take ba.
Na.
A wannan gidauniya, misali kamar ni da nake Kurna ta Fulani. A shin babban bako, ina da damar da zan iya shiga wannan gidauniya domin a domin dan cikin ta? Sannan tambaya ta biyu, zan ga cewar mafi yawanci masu irin gidauniyar nan suna ƙauracewa gwamnati domin ta tallafa musu, domin kar gwamnati wata ran ta zo ta yi amfani da wannan gidauniyar. A shin babban bako shi ma ya kauce wa wannan abin ya ci karɓar tallafin gwamnati, ko kuma a'a a har yanzu yana ƙoƙarin karɓar tallafin gwamnati in ya za ta tallafa mai, ko kuma a'a baya karɓa don saboda kar daga baya ta zo ta yi amfani da wannan gidauniya da 'yan cikinta?
Na.
Shi ne na Bazawara ta dinkana na Allah ya mai da kai gida lafiya su.
To masha Allah. Ka ji tambayoyin nasa kamar Shi da yake a nan Ya Kurna, kuma ita wannan gidauniya ga inda take a can Tudun Wada da Doguwa, su suke morata.
wallahi. Kurna ba.
Shi ya zai yi, misali zai iya shiga gidauniyar ko kuwa?
To gaskiyar magana an sha tambaya na haka.
Na.
Kuma ana ganin ko musulunci ya yarda ka fara daga, in kyauta za ka yi, ka fara daga Daga cikin gida da yan uwanka, tunda kamar da na faɗa maka, ni na shigo a cikin society ɗin da babu ilimin da yawa.
ka soma daga cikin gida. Na.
So su suka fi ko ina buƙata.
Na.
Kuma kaga ai ba ƙaramin hukuma ɗa kaɗai yake wannan ba.
Na.
Ni dai abin da nake nema a taya na addu'a.
Na.
In aka taya na addu'a, wallahi babban buri na daga Tudun Wada Doguwa sai in faɗo senatorial ɗina.
Na.
Daga senatorial ɗina sai in faɗo jiha.
Jiha gaba ɗaya. Na.
Daga jiha na in Allah ya yarda sai in shiga arewa gaba ɗaya.
Sai ƙasa. Na.
Daga arewa in Allah ya yarda sai a shiga ƙasa gaba ɗaya.
Na.
Sai dai ai shi sa abin da nake kira shine ɗaya daga cikin abin da abin ɗin ita ƙungiyar abin nan foundation ɗina take so shine shi ma da yake Kurna ya duba maƙocinsa wanda ya rasu, yana da 'ya'ya guda biyu, ko kuma Allah ya hore masa ya ga zai iya gina block ɗaya, ya ɗauki malamai guda ɗaya ko biyu su koyar.
Na. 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 Na.
Ni nawa da ɓoyewa nake yi, amma da na duba na ga na yi, na ga mutanen da yawa da suka yi kwafeyin abokanai na, Da haka to yasa na daina ma ɓoyewa ɗin.
Na. Na. Bari a fito da shi.
Gara a fito da shi.
Koya.
Shi malami yana zuwa ya karanta, ya fassara, yana wa'azi da wannan. Ni ko ina zuwa dan foundation ɗina, ga abin da na yi, ga abin da na yi, kai ma dan Allah da Annabi ka yi, ko mutum biyu ne ka ɗauka. Gaskiya ya yi tambaya kuma mai muhimmanci. Na farko da biyu ɗin nan da yake cewa ko ina gudun gwamnati ne ko wani abu. A'a, ni ɗan jarida ne kuma a tsaye nake da kafata. Ko ban ji tsoron mutuwa. Kwata-kwata na san anytime, ko a shirye nake ko ba a shirye nake ba, Za ta zo.
za ta zo.
Kuma burina yau kana gani yan nursery ɗin nan, Allah na tuba, abin da zai baka tausayi shine idan na je makarantar ko sallah suke fu ya dina sallah ayyukai na shu a rungume ni ko na sauran. To kaga ni addu'a da nake yau in kashe ni ma kai wannan Waɗannan yaran ba su ka kashe wa future ko in kana tunanin so ni ba ni ne ba ne.
abin da ka shuka.
Ɗaya daga cikin abin da mahaifiyata dama ne mata alkawari, ta ce mata alkawarin abu ɗaya. Tana so yau da Allah in kula da al'umma, in kula da mutane, in Allah ya sa na samu rufin asiri, ta yadda yau in na faɗi na mutu, waɗanda za su yi kuka na rashi na ya zamanto sun fi ‘'ya'yana da na haifa yawa, kuma sai sun fi ‘'ya'yana jin zafi mutuwata.
Suna da yawa.
To in kai haka, ta ce ka gama mu. Kuma aka yi sa'a mahaifina shi ma, kuma aka yi sa'a ‘'yan uwana da waɗanda muke uba ɗaya muke uba ɗaya, mu ba mu san ma ‘yan uba ba. So duka suna da ‘'ya'yana duka, kowa yana son wannan foundation ɗin. So an je straight to your question, shine ni gaskiya gwamnati ba taɓa tare ba ta ce da ni ga gudunmuwa ba. Ni kuma tsakani da Allah ba taɓa zuwa na nemi gwamnati na ce ina neman gudunmuwa ba. Magana na gaskiya.
Na'am, amma idan misali yanzu ta zo ta nema, kana da
Ai kayanta ne. Ai mutane ne ba sani ba, ai mutane su ne gwamnatin.
Na'am, da kai da kaya duka mallakar wuya ne.
Ai akwai ai an zo an ga cewa ni bana harkar siyasa. Dan majalisar mu na tarayya aka ce ina da tanki 10,000 liters, amma izo aka ce gashi ya ce zai je ya ƙara 10,000 liters a ƙofar makaranta kaza da kaza da kaza. Tunda an san cewa akwai a lokacin ma, particularly a lokacin muna takun saka. Sai saboda ni ba harkar siyasa nake ba, ba ko taɓa sha'awar siyasa ba. So ni abin da na sa a gaba wannan ilimi. Kuma garin mu Burji, inda ka san yan bini Isra'ila haka suke. Dan Burji zai wahala ka tankwasa shi in ya ce bai yi. Saboda haka ina tabbatar maka da yau zan kwashe, zan shiga PDP. To yan APC za su kwashe 'ya'yansu ne, ko su je ina NNPP fully gaba ɗaya, su ma waɗannan yan PDP za su je su kwashe kayansu. So na zama very very careful. Amma magana na gaskiya, duk gwamnatin da za ta yi take da interest akan ilimi, tana da passion for education, to Badamasi Burji yana da passion for wannan gwamnati. In mai kuɗi ne, attajiri ne, kowa yake da passion for education, zan iya ina tare da shi.
To masha Allah. Kana tare da shi. Na'am, to masha Allah. To muna godiya ƙwarai da gaske babban bako, babu yadda muka iya, lokacin mun riga mun cinye shi ma har ma mun shiga na yan talla. Da fatan Allah mai da ka gida lafiya. Masu sauraro, shirin An Kwana Lafiya na wannan lokaci kenan, inda muka tattauna da Alhaji Badamasi S Burji, wanda shine shugaban gidauniyar Burji, wato Badamasi Burji Foundation, wanda muka tattauna da shi dangane da abin da ya shafi wannan gidauniya. Da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu. Muna fatan babban bako nan gaba idan hali yayi za mu sake marabtaka a cikin wannan shiri. To a madadin wato babban bakon namu da sauran abokanan rakiyarsa da suka tarbo shi, suka rako shi zuwa wannan shiri, da wadda ta sada da ku Bishira Aminu, Gazali Jibril Mai Mashi Bebeji shine sunana da na jagoranci gabatar da shirin. A madadin wato sauran abokanan aiki irin su Babandi Musa Gumel, nake mana fatan za mu ci gaba da kasancewa tare.
Goron Dutse na zo.